Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Ranar a wurin Hajiya Hadiya ta wuni, sai da ta ci abincin rana, ta yi takeaway na dare, sannan ta koma ɓangaren ta. Washe gari da wuri ta tashi, ta zauna ta saka TV a gaba har Sale ya tashi, sai ta ji tashinsa, sannan ta nufi banɗaki ta fara kakarin amai kamar da gaske. Fitowa ta yi cikin kalar tausayi ta ce, "Honey, ba zan iya girki ba, ina sa kafata a kicin ɗin nake jin amai, ko za ka karɓo mana a wurin Hajiya? Gaba ɗaya ba na son ganin kicin ɗin ma, don Allah." Rufe kicin ɗin yayi ya fita ya karɓo musu abinci a wurin Hajiya. Dawa yayi da ɗumaman tuwo, ta kalla a yamutse ta ce, "Wayyo Allah na, ɗauke shi daga gabana, ba na son gani." Kallanta yayi, shi dai bai ga alamun wani ciwo a tattare da ita ba, sai dai maybe haka masu ciki suke. Duk ƙoƙarinta na yin kalar ciwo amma ta kasa. Ɗaukan tuwon yayi ya ci, ya ce, "Me kike so?" "Ko kwa nake so da ƙosai." Ya ce, "Shikenan, bar na duba a waje, idan akwai sai na siyo miki." Tashi yayi zai fita, ta ce, "A dan Allah ba na son na waje, na Hajiya nake so, na waje amai zai saka ni." Kallanta yayi ya ce, "Hadiya, aikin ƙosai aiki ne mai yawa, sannan kin ga gari ya jima da wayewa, ki bari na siyo miki gobe, sai na faɗa mata da wuri idan kina so." Har da hannayenta ta yi ta turo baki ta ce, "Bar shi kawai, bana so." Komawa gefenta yayi ya zauna ya ce, "Kar ki yi fushi mana, na ga Hajiya ta tashi da shirin yin fankaso ne, kar na sake haɗa ta da wani aikin. Shikenan, na ci fankason, ka je ka yi wanka saboda lokaci ko." Yana tafiya wanka ta fita har da saurinta, tana shiga ɓangaren Hajiya ta fashe da kuka. Hajiya ta ce, "A Hadiya, menene kuma ya faru kike kuka?" Cikin kuka ta ce, "Hajiya, Sale ne baya so na ko kaɗan. Na faɗa masa ƙosai nake so kuma na gida, amma wai sai dai ya siyo min. Kuma ni ba na son na waje. A ƙarshe ba cewa yayi sai dai na ci kaina, ba zai roƙe ki ki yi min ba. Yayi tafiyarsa ya bar ni, gashi kuma yunwa nake ji." Ta ce, "Kai, wai Sale me yake damunsa ne haka? Anya asirin da yarinyar nan ta yi masa ya sake shi kuwa? Ki yi haƙuri, zan masa magana, in dai ƙosai ne kin samu, yanzu nan zan wanke wake, dama an ɓarzo min shi. Zauna a nan, zai zo ya same ni. A ce amanar Allah mutum ya kasa riƙe ta? Ko ba dan ke ba, ai ko dan wannan juna biyun da kike da shi ya tausaya miki. Zai zo ya same ni ne," Hajiya ta faɗa tana nufar kicin. Kwanciya Hadiya ta yi akan kujera ta ce, "To Hajiya, tun yanzu ya fara nuna min haka, ina ga in cikin ya tsufa? Idan na haihu ma zai iya kashe jaririn, tunda ya nuna baya son cikin kwata-kwata." Dawowa Hajiya ta yi a fusace ta ce, "Shi ne ya ce baya so?" "A'a Hajiya, kawai na ga yanayinsa ne, amma don Allah kai ki faɗa masa, sai ya ƙara jin haushina." "Shikenan, zauna ki huta, zan yi maganinsa, kin ji?" Tana zaune Hajiya ta wanke wake ta markaɗa a blender, duk 'yar lele na kwance. Tana gama markaɗawa Sale ya shigo, yana sallama Hajiya ta balbale shi da masifa. Faɗi take, "Allah wadaranka, shekara nawa kai kana neman haihuwa Allah ya hana ka. Amma yanzu da ka samu shine zaka fara wasa da damar ka ko? Saboda ka ga yarinyar mai haƙuri ce shine kake wulaƙanta ta? Me yarinyar nan ta tsare maka ne? Me yasa kake son azabtar da ita a rayuwarta? Kai kenan daga wannan sai wancan, ko imani baka da shi? Ka dubi juna biyun da ke jikinta mana, ai ko dan shi ka tausaya mata. Daga yau yarinyar nan idan ta ce tana son abu ka hana ta, wallahi sai na bata maka." Shiru yayi har Hajiya ta gama bambaminta. Sannan ya fita yana tunanin to me yayi da za a yi masa faɗa haka, ko dai kosan da tace tana so ne ya janyo haka. Hadiya dai ba ta rabuwa da drama. Yana fita Hadiya ta ce, "Hajiya, wannan Bilkisun da ya aura a baya, anya ba 'yar shaidanu ba ce? Ni fa gani nake ita ce ta mallake shi, wallahi ta hana shi sakat. Wani lokacin yana bacci sai ki je na ambatar sunanta, ni kam na rasa dalilin haka. Ko kuma idan zai kira sunana sai ya ambace ta. Ni fa gani nake yi sallah ma ba daidai yake yin ta ba, saboda sai in ji kamar yana faɗan sunanta a sallah. Anya ba za a nema masa magani ba? In dai ya zauna a haka to wallahi zai yi ta wulaƙanta ni ne." Kafin Hajiya ta amsa, Maimuna ce ta shigo a gigice. A firgice suka kalle ta. Hajiya ta ce, "Menene hakan, lafiya kuwa?" Wayarta ta ciro daga jaka, hannunta na rawa ta danna ta nuna musu. Zuba wa wayar ido Hadiya ta ce, "Ni fa ban ga komai ba."
Hajiya, wai tsabar wulakanci Sa'idu aure zai ƙara? Ashe duk wahalar da na sha akan Amir yana ce min bashi da kuɗin nan, ashe kuɗin aure yake tarawa. Hajiya, ɗaukar wayar sanai ina bincike, sai kawai na ga hoton wata. A take sanar min da cewa ita zai aura, kuma babu wanda ya isa ya hana shi auren. Zama Hajiya ta yi ta ce, "To menene abin tashin hankali?" Hajiya, ga tashin hankali nan kina gani, kishiya bala'i ce, masifa ce wallahi. Mutumin da wata rana yake fita yana bar mu babu abin da za mu ci shine yake zancen ƙara aure. Rashin lafiyar Amir gaba ɗaya 5,000 ya kashe. Duk sauran ko ne kuka biya min, to a hakan zai ce zai yi aure? Wallahi Hajiya, a san abin yi, ba zan bari ya yi auren nan ba, kuma wadda zai aura ɗin da gani tantiriyar 'yar iska ce. Tashi Hadiya ta yi ta nufi kicin tana ƙoƙarin fara suyar ƙosai. Maganar Hajiya ta ji, sai kawai ta fara kakarin amai tare da fita daga kicin ɗin. Zama ta ya gefen Maimuna da ke ta sumbatu ita kaɗai, amma bata ce mata komai ba. Bayan ɗan lokaci kaɗan ta dawo da ƙosai a faranti. Zama Hadiya ta yi ko a jikinta ta fara cin ƙosan yayin da suka ci gaba da maganar su. Cikin ƙaguwa Maimuna ta ce, "Hajiya, wannan mutumin da muka je wajensa ya yi mana maganin mayyacin da farko, wajensa nake so na je, amma ba ni da kuɗi, shi yasa na zo ki bani." Shiru Hajiya ta yi ta ce, "To ai ni ma ɗan kuɗin da ke hannuna a auren nan duk ya ƙare, amma anya za ki koma wajensa? Kina gani dai ita ma aikin nata babu wata riba, tunda bayan cutar da ta yi sai da ta dawo." Hajiya, shi yasa na ce miki mai ya ce, amma yanzu ba ta fita don kanta ba, kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Ni dai ko wajen su Usman ne ko Zayyad ki tambayar min dan Allah su bani. A'a, Usman shekaran jiya ya kawo min kayan abinci, sannan shi ma Zayyad ɗin ya kashe kuɗi sosai. Kuma dukkaninsu sun ba da gudunmawa a auren nan, ba zai yi wani tambaye su kuɗi yanzu ba, kuma Zayyad ya yi tafiya, Usman kuma aikin nasa sai a hankali, bar dai Sale ya zo mu gani. Wani takaici Hadiya ta ji jin an ce mijinta ne zai ba da kuɗin, duk yadda za ta yi ta hana a ba su kuɗin nan to sai ta yi, ko da kuwa hakan zai janyo rasa abin da ke cikinta ne sai ta yi. Zama ta yi ta fara tsara ƙarairayi a ranta har ta samu shawara tsayayya. Tashi ta yi ta nufi banɗaki ta fito ta ce, "Hajiya, zan je asibiti, ba na jin daɗin jikina, mara ta ciwo take yi kuma yanzu nan ta fara." "Subhanallah, to bar na ɗauko mayafi na muje, Allah dai ya sa lafiya." Ta ce, "A'a Hajiya, ki yi zaman ki, wallahi yanzu nan zan dawo, na san dai ba wani abu ba ne babba, sannan kuma ga Maimuna, ya kamata ki zauna da ita." Bata jira mai Hajiya za ta ce ba ta fita ɓangaren ta, ta nufa ta zari mayafi ta ɗauki kuɗi a ma'ajiyar Sale ta nufi gidansu. Da uwarta suka gama tsara abinsu, wani ƙaramin asibiti suka nufa wanda suka san za a yi musu abin da suke so. Asibiti ne wanda ya shahara wurin zubarwa da mata ciki. Bayan sun gama yi wa likitan bayanin abin da suke so ya yi da kuma kuɗin da za su bashi, Hadiya ta kira Sale. Likitan ne ya karɓa ya ce, "Good afternoon sir, matarka ce Hadiya Bello ta zo asibiti ta yi complain akan ciwon mara. Da na duba sai na ga tana da critical condition, bebinta a bayan mahaifa yake, yanzu haka tana tsananin zubar da jini ne. Mun shigar da ita tiyata, yanzu haka za a yi aiki ne. Saboda muna gab da rasa ta idan ba a yi aikin an maida bebin cikin mahaifa ba. Ana buƙatar ka zo ka kawo ₦110,000. Mahaifiyarta kuma ta yi signing, kawai dai ana buƙatar amincewarka." Cikin tashin hankali Sale ya ce, "Wani asibiti ne? Gani nan zuwa." Kafin ya masa kwatancen asibitin ya kashe wayar gaba ɗaya. Kira Sale yake yi amma ta ƙi shiga, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Kiran Hajiya ya yi, ita ma ta ce bata san ina ta je ba. Kiran lambar amminta ya yi, ita ma ta ƙi shiga. Sai bayan awa ɗaya sannan Hadiya ta kunna wayarta ta sanar masa cewa tana gidansu har an mata aikin ta koma gida. Cike da damuwa ya je ya same ta tana kwance a lulluɓe. Zama Ammi ta yi ta dinga shirga masa ƙarya, sannan ta ce ya kamata da sun fita su wuce gida domin Hadiya ta jigata. Kuɗin kuma ga account number ɗin likitan, kawai ya tura masa. Hakan kuwa aka yi, a take tura kuɗin sannan ya ɗauki Hadiya suka nufi gida, sai dafe ciki take yi. Saboda abin nasu yayi daidai sai da aka yanka cikinta kaɗan aka naɗe da bandeji. Wai duk dan Sale ya yarda. Murna Hadiya ke yi a cikinta domin burinta ya cika. Yanzu sai ta gani idan Hajiya na da rashin imanin da za ta karɓi kuɗi a hannun Sale. A can ɓangaren su Ali kuwa, daƙirewa nake yi, Ali na ƙoƙarin jana zuwa ban ɗaki, tuni ido na ya cicciko da ƙwalla, amma yau Aliyu bai ko tausaya min ba. Kwana na 4 kenan babu wanka. Kwata-kwata bana son ƙamshin sabulu, man shafawa, turare, kai hatta towel ɗin wankan da nake ɗaurawa bana son ƙamshin sa wallahi. Saboda haka idan na shiga sai in ɗan yi kwaskwarima da ruwa na fito. Yau dai dubuna ta cika, Aliyu ya kama ni. Tattaro ƙarfinsa ya yi sai gani a kafaɗarsa for the first time. Tsoro ne ya kama ni.
Ya ce, "Kina motsi yanzu nan za mu faɗi." Ta ce, "Don Allah ka bar wankan nan yau, Allah gobe na yi alkawari zan yi da kaina. Wallahi gaba ɗaya ƙamshin ban ɗakin ne ba na so. Don Allah ka fahimce ni mana." Ajiye ni ya rufe ƙofar da makulli, sannan ya zuba min ido. Har da hannuwansa ya ƙirji ya ce, "Haba Bilkisu, kwanaki 3 ba wanka bai ishe ki ba sai kin ƙara na huɗu? Wato shi yasa kika koma wanka da hijabi saboda ki wanke fuskar ki ki fito ban gane ba? Sorry to say, amma kwana biyun nan na ji jikinki ya ɗan fara canjawa. Idan kika yi wankan nan yau, gobe na amince ki yi fashi sai ki yi jibi. Amma ko ɗan turare ki dinga shafawa mana." Wani kallo na wurga masa. A taƙaice dai so yake yi ya ce min ina wari, amma ni ba abin da nake ji. Duk da cewa daudar na damuna, amma kwata-kwata bana jin wani wari a jikina. Haɗe rai na ce, "Ka fito ka ce min ina wari kawai." Ya ce, "Kai Bilkisu, ko ma menene, idan kin yi wanka sai me, idan ma rufe da duka zaki yi sai ki, amma ba za ki fita daga ban ɗakin nan ba sai kin yi wanka." Hawaye ne ya fara bin fuskata, abinka da hormones ɗin mai ciki. Kuka na fara yi sosai, na ce, "Duk zamana da kai baka tsiri cewa ina wari ba sai yanzu? Sai yanzu ne ka tsiri ka fara wulaƙanta ni, ka kira ni da ƙazama ko?" Durƙusawa yayi a gabana, ya saka hannunsa ya goge hawaye na, ya ce, "Ban ce ke ƙazama ba ce Bilkisu, kina da matuƙar tsafta. Kawai cewa na ya kamata ki yi wanka ko don ki ji daɗin jikinki. Ni ina jin daɗin jikina a haka, me yasa kake so dole sai na yi wanka? Wallahi na tsani sabulun nan da man da nake shafawa da kuma turaren kai da komai ma na kamshi. Duk yau zan canja miki su da wanda kike so, kin ji? Za mu fita ki zaɓi wanda kike so, amma yanzu dan girman Allah Bilkisu ki yi wanka." Towel ya miƙo min, na yi cille da shi domin bana son ƙamshinsa. Shiga yayi ya kunna shower, na fara kici-kici da ƙofar fita. Kamo ni yayi ya tura ni a cikin shower ɗin, ya janyo ƙofar. Ruwan duka na yake yi, ni kuma ina dukar glass ɗin. Haka na haƙura na tsaya, ruwan ya ci gaba da duka na tun daga kaina. Ban yi yunƙurin ɗaukar sabulu ko kuma soso ba. Idona a rufe na ji alamun ya buɗe ƙofa, ban buɗe idona ba, na ji alamun hannuwansa a cikina yana shafawa a hankali, kansa na wuyana, kisan wuyana ya fara yi tare da shafa cikina zuwa ƙirji. Ajiyar zuciya na sauke, na sake manne bayana da jikinsa. Abin da ya kamata ya yi kenan, ba wai ya cicciɓo ni ya kawo ni ba. Cikin kunne na na ji ya furta, "Sorry baby." Sai jin soso kawai na yi a jikina. Kici-kici na fara yi don na gudu, amma ina, ya kama ni kamkam sai da ya wanke ni ta tas har sau uku. Ji nake yi kamar ba zan iya numfashi ba domin sabulun ya gama shiga kaina. Ganin haka ya sa ya haƙura da wankan. A hankali na ce masa, "Mugu." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, faɗi ki ƙara faɗa." Ya fito da ni daga cikin shower, sannan ya yafa min towel. Na cire na yar, na ɗauki zani na na ɗaura. Shi kansa zanin rabansa da wanki ba magana. Ƙamshin Omo da sabulun wanki ma matsala ne a gare ni. Bai ma yi gangancin cewa na shafa mai ba. Wardrobe na nufa, na fara laliban kayan da zan saka wanda suke sababbi. Jikina har wani sakayo ya yi min gaskiya. Ina ɗauko kayan ya karɓa ya ajiye a gefe. Kalansa na yi ina ƙoƙarin fara mita, ya haɗe laɓansa da nawa. Zanin ya kunce ya riƙe gefe da gefe a hannunsa ya ce, "Ko baki so na ƙarasa abin da na fara a can?" Amsarsa ita ce tura shi na yi zuwa kan gado. Dariya kawai ya ce, "I love this side of you. Ba wai na huce ba ne, I will deal with you later." Na ƙarashe maganar ina attacking lips ɗinsa. Washe gari da kewar gida na tashi sosai, na kira mama muka sha hirar mu. Har yanzu ban sanar mata cewa ina da ciki ba, so nake yi sai dai kawai ta ganni da shi. Allah ya sa ranar da zan je na ga Sale. Domin a yanzu cikina ya fito sosai. Ba za ka taɓa cewa wata 4 ne da wani abu ba, domin har ya fara min nauyi. Muna gama wayar na nufi mirror na duba fuskata. Dukkin wankan nan nawa ba na so na ga abu ya taɓa jikina, sai da na yi kusan minti 20 a gaban madubi, abin da a da bai dame ni ba. Amma yanzu idan na ga ƙurji a fuskata kamar na yi kuka nake ji. Ban sani ba ko dan jikina ya ƙara kyau ne nake jin haka? Abincin da nake ci yanzu ya bambanta. Wasu haɗi chips ɗin ke min na masu ciki, ni dai ci kawai nake yi, amma tabbas a jikina na ga bambanci. Babu abin da ya canja a fuskata. Ko irin na yi munin nan irin na masu ciki, sai ma wani haske da nake karawa. Ga gashi na ya ninka yadda yake a tsayi, ina ma zai zauna a haka. Bayan na kare wa kai na kallo, na ɗauki mayafi na nufi ɓangaren masu aiki. Tuwon gero na samu suna yi, ya bani sha'awa sosai. Sa'a na yi lokacin da na je ana kwashewa, sai kawai na zauna. Gaba ɗaya sun ruɗe ganin zan ci abinci a wajensu. Plate jikar Inna Kulu ta ɗauko, duk da a wanke yake ta sake wankewa, sannan ta miƙa aka zubo min tuwon.
Nama na ga ana tsamowa daga cikin miyar ana saka min. Na ce, "Inna Kulu, naman guda ɗaya ya ishe ni fa." "A'a Hajiya, ai ko duka muka saka miki ba zai ishe ki ba, nawa yake ma naman?" Na ce, "A'a Inna Kulu, da gaske nake, kar ya wuce guda ɗaya." Karɓar tuwon nai, naga ta sanya min nama guda huɗu. Tukunyar miyar na nufa na rage naman, sannan na fita bayan na musu godiya. Ina komawa na ga Aliyu ya dawo yana nema na. Gadin na nufa tare da yi masa alamar ya biyo ni, na zauna a kujera mai tebul kafin ya ƙaraso na fara ci. Yana zuwa ya sunkuya ya kalli tuwon ya ce, "Menene wannan kuwa?" "Tuwon gero, cika ji, wallahi sai Inna Kulu sun iya girki, miyar ta yi daɗi sosai." Ƙoƙarin janye tuwon daga gabana ya yi, na riƙe plate ɗin na ce, "Don Allah kar mu yi haka da kai, ka bar ni na ci abin da nake so." "Haba Bilkisu, wannan wani irin kalar tuwo ne kike ci haka? Ai sai ya cutar da yarana." Na kalle shi na ce, "Kana nufin idan har abu zai cutar da yaranka zan ci ne? Dukkan abin da zaka ga na saka a ciki na a yanzu, babies ɗinka ke so ba ni ba, sannan abinci ne, babu abin da zai musu. Ka daina damuwa da irin waɗannan abin, don Allah kawai ka zo ka ci, ka ji yanda yake." Bai ce min komai ba, ya zauna ya karɓi spoon ɗin hannuna. Loma ɗaya ya miƙo min, ni ko na tashi da tuwon nan. Rabona da tuwo har na manta, yanzu kuwa zaryar wajen sayin na Kulu ta kama ni. Bayan na gama ci, na jingina na fara rakin kujerar na ce, "Yaushe zan je gida? Ina kewar gida sosai." Ya ce, "Inda kika yi wanka duka satin nan babu fashi, to Monday za ki je gida." Kallon sa nai zan masa jayayya ya ce, "An jima za ku je da Rauda, ki zaɓi sabulu da man da kike so ki dinga amfani da su, zan kwashe waɗancan na zubar kafin ki dawo." Wani kallo na yi masa, wace irin asara ce wannan? Set ɗin sabulun da man shafawa da na gashi har da wasu abubuwa, 40,000 fa ya siya min, amma shine zai ce zai zubar. Girgiza kai na ce, "Akwai masu buƙata, zan kai musu, ba sai ka zubar ba. Akwai mabukata da dama a duniya, wasu rabansu da wanka sun fi sati saboda rashin sabulun ₦50, amma kai kana neman zubar da na ₦40,000. Ya kamata ka yawaita taimakawa mabukata. Ka sani saboda kana da arziki hakan ba yana nufin kowa yana da shi bane." Ya kalle ni ya ce, "Duk shekara muna fitar da zakka, sannan kowane wata muna ba da contribution ga wata ƙungiya da ke tallafawa matasa marasa aikin yi." Gyara zamana na yi na ce, "Matsalar zakkar da kuke fitarwa shine kuna bayarwa ne ga mutanen da suke da wadata. Za ka fidda zakka ne ka danka wani mutum ka ce ya ba wa waɗanda suka kamata. A tunaninka za ta kai inda ake so ta je? Idan ka fitar da zakka ka samu magidanta masu iyali waɗanda ke cikin talauci da wahala ka ba su 100,000 kowannensu, wani shi kenan ka azurta shi har abada. Amma idan ka damƙa wa mutum ɗaya, zai saka a gaba ne ya cire nasa kasan ya ɗauka ya raba wa 'yan uwansa da abokanansa. Saboda tsananin rashin imani sai ya bi talakawa da ₦1,000 ko kuma ya bi ƙananan yara da ₦20 20, ko ya ba wa mabarata ₦200. Wannan wulaƙanta zakka ne, shi yasa ƙasar mu ba ta ci gaba. A yi ta cewa masu kuɗi ba sa fidda zakka, sai dai yawancinsu suna fitar da ita ne ta mummunan hannu." Hugging ɗina ya yi ta gefe ya ce, "Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke Bilkisu. Zan duba wannan maganar taki kuma zan faɗa wa Dad. Gida kuma ki shirya ranar Monday insha Allahu za ki je gida. Amma fa sai kin yi wankan nan." Ko da muka je wajen sayan sabulu kasa zaɓa na yi. Gaba ɗaya gurin ma hawar mun kai yake yi. Yanke shawarar komawa shafa coconut oil da man zaitun na yi, sabulu kuma wannan sai wani jikon. Ranar da zan tafi gida ina ta tattara kayana, tsarabar da na yi daga Saudiya tana nan, haka na haɗa da kayan sawata. Rakiya suka yi min sannan na tafi gida, wannan karan ni kaɗai na je babu ɗan rakiya. A ɓangaren su Sale kuwa, ko da suka isa gida da ƙyar Hadiya take takawa, ɓangaren Hajiya suka fara shiga, Maimuna tana nan, kwanciya Hadiya ta yi tana faman wash wash. Hajiya ta ce, "Sannu, wai garin yaya haka ta faru?" "A nan fa lafiya lau muke zaune." "Wallahi Hajiya ni kaina na yi mamaki, kawai ina zuwa asibiti ba sai jini ya fara malala ba, ai kuwa nan take aka shiga da ni tiyata. Da ke ma likitan ɗan aljanna ne, da ya ga halin da nake ciki bai tsaya sai an bashi kuɗi ba. Da wani ne akan ₦110,000 wallahi ba zai taɓa ni ba sai dai na mutu, amma haka aka yi min aikin nan." "Ikon Allah, ai na ɗauka idan aka yi aikin ba sai an kwana 2 ba allura ta sake ki ake dawowa ba," Maimuna ta faɗa cikin mamaki. Na ce, "A'a ba matsala, ai aikin ba wani babba ba ne, shi yasa ya sallamo ni. To ai na ga makwabciyata da aka yi mata irin wannan aikin kwananta 3 a asibiti sannan aka sallamo ta. Ta yiwu tana da ƙan jiki ne ko kuma na gwamnati ta je, amma aikin sama da 100,000 ai ba za a riƙe mutumin a asibiti ba."
Ganin Maimuna na neman ƙure ta yasa ta danne cikinta ta ce, "Wayyo Allah, bar na je na sha magani, sai da safen ku." Tashi ta yi, Sale na riƙe da ita, suka fita suka nufi gida. Suna fita Maimuna ta ce, "Wannan wace irin masifa ce, yanzu babu yadda za a yi ya bani kuɗin kenan." Hajiya ta ce, "Kin ga, tashi ki tafi gida kafin dare ya yi. Ki ɗan laluba ki gani ko za ki samu ko bashi ne, daga baya sai na karɓa a wajen su na baki." Ta ce, "To shikenan, zan duba na gani, yanzu dai bar na tafi gidan saboda na bar yara, don Allah ba ni kuɗin mota." Kuɗin motar Hajiya ta bata ta fita, kafin ta wuce gida sai da ta tsaya neman bashi, da ƙyar ta samu ₦10,000. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,